والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa masu albarka, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 29 ga watan uku, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda yau muna 14 ga watan goma, miladiya 2023. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar bin Al-Khattab da ke nan unguwar Sarki Amina, jihar Niger, wanda yau rana ce da muke karatun littafinmu mai albarka na Iyakum wa Muhdathatil Umur, Risalatun ila Kulli Muslim, na Abu Abdurrahman Malam Habibu Gusau, hafizahullahu wa ra'ahu. Idan yan uwa ba su manta ba, muna nan dai a cikin fasali na uku, inda malam ya ɗauko maganan babban malami Malam Abdulra'uf, wanda ya tattauna dangane da bid'o'i da irin mummunan tasiri da bid'a ke yi a cikin al'umma da addini gaba ɗaya. To yau za mu tashi shafi na 110, inda ya ce wa minha alkhawfu ala almubtadi'i min su'il khatima. Yana daga cikin muni na bid'a a cikin al'umma, ana jiwa mai bid'a tsoron mummunan cikawa. Kuma wannan magana haka take: alkhawfu ala almubtadi'i min su'i alkhatima, jin tsoro akan mai bid'a, ma'ana mai kirkiran abu ya ci gyaran addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Shi bai gamsu da iya na Annabi ba, sai ya kawo nashi, sai ya kara nashi. Galibin wa'annan da muke kira 'yan bid'a bid'a, galibin su jahilai ne. Inda sun san hakikanin abin ba za su yi ba. A asalin zuciyarsu suna ƙaunar Allah, suna ƙaunar manzon Allah. To amma sun bata tafarki saboda me? Mummunan jagoranci, waɗanda suka ɗauki addininsu da yardansu suka ba su akan cewa za su yi musu jagoranci akan tafarkin Annabi, sai zamanto ashe ba hanya bace mai bullewa. Allah ka raba mu da bid'a. Malin yace inna min shu'umil bid'a, yana daga shu'umcin bid'a, annahu yukhafu ala sahibiha min su'il khatima. Ana jima mai bid'a tsoron mummunan cikawa a yayin mutuwa. Malin yace wa su'il khatima, abinda ake nufi da mummunan cikawa, wal iyazu billah, Allah ya yi mana katangan tsari da mummunan cikawa. Mai malin yake nufi da wannan? Yace an ya'tariyal insana inda al-maut shakkun aw juhudun aw i'tiradun ala Allah, fayaskhata al-'abdu hina idhin liqa'a Allah, fayaskhata Allah liqa'a wa yuhtama lil-'abdi hina idhin bima yujibu lahu dukhul an-nar, imma fatara wa imma khuludan fiha. Malin yace wasu'il khatima, idan baka san me ake nufi da mummunan cikawa ba, huwa shine an ya'tari al-insanu inda al-maut shakkun, shakkun kokonto, au juhudun ko musantawa, aw i'tiradun ala Allah ko kuma fito na fito da Allah. A yaushe? Indal maut, A lokacin mutuwa. Saboda shedan da kake gani baya barin ɗan adam sai ranan da aka zare ransa. Amma muddin ranka bai rabu da jikinka ba, to babu tabbacin shedan ba zai iya walawala yayi wuju-wuju da kai ba, ko kai waye. Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda ake mai laƙabi da Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, wanda akwai mazhabinsa shahararriya cikin mazhabobi guda hudun nan wanda ake cewa mazhabin Hanabila. Aka ce a lokacin da ike cikin sharafa sai ya suma, sai aka ji yana cewa la hatta al'an, la hatta al'an, la hatta al'an. Ma'ana aka ga Imamu Ahmad yana haka, yana ina har yanzu, ina har yanzu, har yanzu da saura. Da ya dawo hayyacinsa sai ake tambayansa, ya muka ji kana cewa la hatta al'an? Ya ce shedan ne ya zo ya ruɗe shi, yake cewa da shi laqad sabaqtani Ahmad, Ahmad ka kubuce min, duk hanyar da zan bi in wawuri kafarka, duk dabarun da zan yi in ga na hallaka ka, nayi nayi nayi, gashi har kana shirin barin duniya ban yi nasara a kanka ba. Shi kuma Ahmad yana cewa har yanzu, har yanzu, tunda ba a riga an zare ran ba. Shi sai yana daga cikin abin da manzon Allah yake neman tsari a addu'o'insa, cewa Allah ina neman tsari kar ka bar shaiɗan an ya takhabbatani ash-shaytanu inda al-maut, kar shaiɗan ya zo ya ja kafata ya wawure ni a yayin mutuwa. Wallahi 'yan uwa, akwai aiki a gabanmu. Kamar yadda ka san wani a lokacin mutuwa yake dacewa da rahamar Allah, saboda hanyoyi da Allah yake gafartawa bawa suna da yawa. Daga ciki akwai baƙin ciki da Allah zai jarabce ka da shi a rayuwa, akwai talauci, akwai rashin lafiya, akwai fituntunu na iyali da 'ya'ya da makwabta da rayuwar gabaki ɗaya. Wani idan aka yi mai wannan jarabawan, ko da za a zo zare ransa zai mutu bai da zunubin komai. Wani kuma sai a wurin mutuwa. Mutuwa fa bala'i ne. Ka bar ganin mutum yana mutuwa salin alin. Ai musiban da ka ji ana kururuwa ana ihu ba ta kai musifa ba. Allah ba ta kai musifa ba. Ai musibar mutuwa saboda bala'inta shi yasa ɗan adam ko ihim baya iya yi. Amma shi ya san me ya gani, shi ya san me yake ji. Shi yasa manzo Allah ya ce al-mu'min yamutu bi'arqil jabin. Al-mu'min yamutu bi'arqil jabin. Mumini yana mutuwa ne da zufa a goshinsa. Alamun an ɗan ji jiki. Saboda watakila istighfari da aka yi ta yi da hailala da aka yi ta yi bai kankara wasu ababe ba. To a wurin mutuwa, wurin zare rai, sai a ɗan makure ka. To wani ba zai samu wannan ba sai a kabari. Kaga wayannan mala'iku? Malakani ɗin nan, Munkar da Nakir, wanda Bahaushe yake cunkuɗan su guda guri guda ya ce wala kiri. Kaga wannan wala kirin? To Allah ya ɗora ma a kansu. Wanda annabi ya ce in suka shigo kabari za su shigo idansu kaman jan rana lokacin da za ta faɗi. Shi sa sanda suka zo suka tashi mumini a kabari don su yi mai tambaya, sai ce adala ku dakata, kun ga rana na shirin faɗuwa ban yi sallah ba. Sai su ce masa ai za ka yi. Dan ya kamata ka sani a ƙasan nan rayuwa fa ake yi riris, sai dai ba irin wannan rayuwar ba ce. Ba irin wannan rayuwar ba ce ta duniya. Rayuwa ce wanda ta fi kama da ta lahira. To wayannan mala'ikun suna da wani abu da suke yi.
Kamar yadda annabi ya ce masu tsananin tsawa za su zo su yi maka tambaya, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Ka ba su ansa, sai su yi kaman sun ƙyale ka. Can sai su dawo da tsawa da fada irin yadda zaka gigice ka kidime ka canza ansan da ka bayar a farko. Shine Allah ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Masu imani Allah na tabbatar da su da magana tabbatacciya wadda ita ce la ilaha illallah a nan duniya da kuma lahira, kabari kenan. Duk wannan musiba mumini a natse sai ya sake ba su ansa. Shi Allah ya soka nuna mai buɗe wata taga ya ga jahannama na bala'i tana musiba. Ka san wutan jahannaman nan da kake ji ana jahannama? Wallahi annabi ya gane mana abin da ya gane mana. Yace kar ka yadda ka yi sallah ka idar baka nemi tsarin Allah daga ababe huɗu ba. Ka nemi tsarin Allah daga azaban jahannama, ka nemi tsarin Allah daga azaban kabari, ka nemi tsarin Allah daga fitinar rayuwa da ta mutuwa, ka nemi tsarin Allah daga fitinan dujjal. Jahannama musiba ce. Jahannama fa a ranar tashin kiyama ko da mala'iku za su fito da ita, tana ɗauke da zimam. Me ake kiran zimam ne? Akala. Ai ko Hausawa ne. Sarƙoƙi guda 70,000. A kowane sarƙa akwai mala'ika 70,000. Suna janta, suna janta sai ta kubuce a hannunsu. Mala'iku 70,000, 70,000 so 70,000 ta kubuce, ta gangaro tana so ta zo filin alkiyama kawai ta baza kanta ta ƙona duk wanda yake gurin. Su sake binta a guje su kamo ta. Nan ne fa za a jefa mai laifi, nan ne fa za a jefa kafiri, nan ne fa za a jefa munafiki. Kake kwanta kake bacci da idanuwanka biyu haka yi mun shari? Tarkashi. Wato abin mamaki, in ana maganar lahira mutane gani suke kamar mafarki, ko kuma ya fi kama da mustahil, kamar ba wani abu ba ne mai yiwuwa. Saboda da zuciya tana hararo abin nan tabbas, wallahi da ta gyara wasu ababe da yawa ko ba a yi mata wa'azi ba. Kuma ba wanda ya fi ƙarfin Allah, duk girman ka mala'iku kace-kace za su yi mabawa. To wani a kabari a wannan tambayan zai samu ya haye, wallahi wani duk ba zai samu wannan ba, sai an je filin kiyama za a yi tsayuwa. Yinin alkiyama kowane yini ɗaya daidai yake da shekara 1000 mu na duniya. Yanzu dukanmu nan har da tsofaffin nan ba wanda ya shekara 1000. Duk daɗe wannan da aka yi, har yanzu wai tafiyan ake ta yi, ɗarin ma ba aka yi ba, balle a sake wani ɗari, balle a sake wani ɗari. To yini ɗaya shine shekara 1000, za a yi tsayuwan shekara 50,000. Daidai lokacin da za a zo da rana gab da ƙwaƙwalen mutane, wanda bai fi kaman shayi na tozali ko mil ɗaya ba tsakaninta da ƙwaƙwalen mutane. Mutane za su tsayu, mutane za su yi zufa na fitan hankali, kuma kowa zai yi zufa ne gwargwadon laifinsa. Shi sa ka karantawa kanka fitina. Wani zufansa iya ƙwaurinsa, wani idan sahunsa, wani zuwa ƙugunsa, wani zuwa ƙirjinsa, wani zuwa haɓansa, wani ma zai shanye. To in duk bai samu ba, wani sai akan siraɗi. Siraɗi da annabi ya ce za a shimfiɗa ta ne, gada ce akan wutan jahannama. Ba wani mai zuwa aljanna sai ya bi ta jahannama. Ka shirya. Shi yasa nace maka aiki na gabanmu da har zaka ta karkare ka ɓata wa kanka lokaci, kai da baka san matsayinka ba yanzu. Har ka kirayi mutane zuwa a sabawa Allah da umarninka da miyanka, dan mutane na ziga ka. Wallahi akwai ranar ƙin dillanci.
Shi sa malamai su ji tsoron Allah. Mutane sun ɗauki amanan addini sun ba su, sun zo sun batar da su da sunan maulidi, da sunan cewa ibada ne. Kuma na rantse maka da girman zatin Allah, inda maulidi sunna ne da mutane ba su yi ba. Sunnoni nawa ne da yawa musulmai ba sa iya yi, saboda an ce sunna ne, ibada ce. Ka lura da kyau, duk abin da ya zama ibada masu yin ta kaɗan ne, saboda mutane na musu nauyi, shaɗan ba zai da ku samu Laraba. Amma tun da iya shege ne da holewa da keta dokar Allah, har malami ya fito gidan rediyo yana gaya wa mutane cewa wai duk zunubin da kai ranar maulidi Allah ba zai kama ka da shi ba. In baka da ilimi, baka da hankali ne? Wallahi in na ga ana abubuwan ce, oh, malamai sun cuci mutane. Amma abin da nake ji wa mabiya tsoro shine fargajaji. Wai soja ne zai je yaƙi, aka ba shi layan ɓata, sai da aka harbe shi da harsashi a ciki dram, wai sai tuna layan ɓata. Shi Aisha, aikin gama ya gama, ko ba haka ba? Fargajaji kenan. To duk wallahi kowa sai ya ga abin da ya aikata. Kuma babu abin tausayi wallahi irin mutumin da ya zama malami, ya zama mai da'awa. In dai ba za ka kira mutane su ba Allah su bi manzon Allah ba, billahi allazi you are in trouble. Kana cikin masifa. Kai aka turo? Me naka? Tsaya inda aka tsaya, ka huta. Inda aka ce a ɗauka ka ɗauka, inda aka ce a sauke ka sauke. Me naka? Me naka? To wallahi ina gaya muku wannan siraɗin, annabi ya ce ya fi silin gashi siriranci, kuma ya fi takobi kaifi. Ta kai za a wuce, kuma kowa zai wuce ne gwargwadon ƙarfin imaninsa. Mai imani mai ƙarfi zai wuce ta kan siraɗi kamar walƙiya. Kasan dai gudun walƙiya, in ya wulƙita bum, bai ma san ya wuce ba. To haka za su wuce masu ƙarfin imanin gaske. Masu bi musu wanda za su wuce kamar guguwa irin mahaukaciyar iska mai bala'in gudu, haka za su wuce. Masu bi musu wanda zai wuce kaman ƙarfin gudun angarman doki wanda aka kiwata shi, aka ba shi training, aka ba shi horo, haka zai wuce. Wasu za su wuce nema da rarrafe, wasu da ja da gindi. Abu mai haɗari, a gefen siraɗin akwai majaujawai, wasu ƙugiyoyi da suke tafiya haka, ta tsakani ake so ka wuce. Yanzu kamar fankan nan da yake juyawa, ina ce akwai gap gap tsakani, amma yanzu saboda saurin da yake yi ba ka ganin gap ɗin. Amma yanzu in ka iya harbi, za ka iya harbi kuma ya bi gap ɗin ya wuce saboda saurin, ko ba haka ba? To haka ba za a wuce. To majaujawan nan su aikinsu an ba su umarni ne su cafki duk wanda aka ce su cafka. Suna cafka daman ƙasan wutar jahannama ne, sai su yi ƙasa. Shikenan sun sauke wuta namanta, sun kawo mata abinci. Amma akwai wanda zai tsira, amma fa zai ji jiki, saboda za su daddauje shi, za su kakkarce shi, za su jijji masa, amma dai zai kai labari. Shine abin da Bahaushe ke cewa da ƙyar na sha ya bada, domin ka ce da ƙyar, to wani gwaninta kai. Eh, baka ji wai niga ne aka ce wai idan aka ɗauko maka police, ka tsaya ko ka cika riganka da iska, shine wayewa. Ai wayewa shine ka gudu. Eh, wannan shine gaskiya. So idan wani a wannan kartan a nan ne za a kankare mai zunubi, wani kuma wallahi duk ba zai samu ba sai ya je jahannama. Ƴan uwa, abin da nake so ku gane, maganin shiga jahannama ko da ake cewa musulmi zai fita, eh zai fita, nasi ya tabbatar. Amma yaushe za ka fita? Ku yi wannan hirar da zuciyarka. In aka kama ka aka kai ka, yaushe ne za ka fita? Kana ji an ce maka kwana ɗayanta daidai yake da shekara 1000 mu. To yini ɗayanta kuma shekara nawa kenan? Shi yasa Wutan jahannama da yake hatta daudan kafaran ba za ta iya fitarwa ba, sai aka ce da su khalidina fiha abada. Saboda wutan ɗaura dattin take yi, dattin da istighfari bai wanke maka ba, dattin da musibin duniya bai wanke maka ba, dattin da bakin ciki bai wanke maka ba. To idan aka kai mutum wuta, wuta sai ta wanke bawa. Allah ya tsare mu da wannan wankin. To daudan da ita kanta jahannamin ba za ta iya wankewa mai shi ba shine daudan kafirci. To kaga a irin waɗannan matakai da bawa zai iya samun gafara. To haka shedan yana da hanyoyi da ike bi na ya tabar da ɗan adam. Daga cikin hanyar da ike bi akwai gurin mutuwa. Shi yasa kar ka yadda ka fito wa mutane a zahiri mutumin Allah, mutumin kirki, a bayan idan mutane kuma shedani. Wallahi ina ji maka tsoron da wuya mutum mai irin wannan ɗabi'an bai yi mummunan cikawa ba. In za a tara mai malaman garin nan kaf su sauke da la'ilu, su karanta ishiriniya, su karanta alburda, su karanta ɗan ɗarani, ko ɗan ɗaraka ne za a karanta, billahi lazi ana cewa qul la ilaha illallah, ƙarshe mutum zai danga haka, ko ya ce ya kafirta da Allah, an ƙi a yi musulunci. To wannan shine takhabbut da shedan yake zuwa yi wa mutum. To ka saba jin kiɗan mandiri da sunan bege, ka saba casu da sunan bege, wallahi ba zai kai ka ba. Dan ba wannan ba ne addinin da Allah ya aiko annabi. Kai inda buga mandiri sunnan annabi ne, su wane ne a ajin farko wanda za su fi kowa iya buga mandiri? Sahaban annabi. Saboda duk sanda kake mai sun fika, duk ƙaunan da kake wa annabi sun fika. Ai ma idan ka ce wai ga takobi ya fi sanda kaifi, ka zagi takobi, saboda daraja ba ɗaya ba ce. To yana daga cikin abin da ake ji wa mai bidi'a tsoro, an ya atariyahu indal maut shakkun. Lokacin da ya zo zai mutu kawai sai kokonto ya gitta masa, au juhudun, ko ya ma musanta musuluncin, ya musanta la ilaha illallah, aw itiradun ala Allah, ko wa Allah fito na ce waye Allah, me kiyama, me kaza, ya ta maganganu. Fa yaskhata al-abdu hina idhin liqa Allah. A daidai lokacin wannan bawan sai ya ji yana kyaman gamuwa da Allah. Da bawa ya ji yana kyaman gamuwa da Allah, fa yaskhata Allahu liqa'a, sai Allah shi ma ya ji yana kyaman gamuwa da wannan bawa. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu, wa man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'a. Wanda duk yake kaunan gamuwa da Allah, Allah ma na wato san yana kaunan gamuwa da wannan bawa. Wanda duk yake kyaman gamuwa da Allah, Allah ma na kyaman gamuwa da shi. Sai Aisha ta ce wa Annabi, kulluna nakrahul maut ya Rasulullah. Shi to ya Rasulullah, dukan mu ba ma son mutuwa. Sai Annabi ce ba wannan ba ne. Yace ai shi mumini lokacin da mutuwa ta zo masa, mala'iku za su zo su yi mai bishara da gidansa na aljanna, a nuna masa mazauninsa na aljanna. A lokacin ba abin da ike ƙauna irin ya mutu ya je wannan gurin. Shi yasa zaka ga wanda ya ba Allah sanda zai mutu fuskansa cike take da annuri, wani ma da murmushi, ko ba haka ba ne? Saboda ya ga abin da ya gani yana Allah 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 ya tafi, to Allah ma na Allah Allah da shi. Shi ko kafiri ko munafiki ko fasiki ko fajirin bawa, sanda zai mutu a wannan fajircin za a ɗauki rayuwarsa, sai a nuna mai mazauninsa a gidan wuta. Kawai sai ya ji bai ji daɗi ba, hankalinsa ya tashi, sai ya je yana ƙyaman mutuwa, yana ƙyaman gamuwa da Allah, Allah ma a lokacin yana ƙyaman gamuwa da shi. Saboda haka ƴan uwa, ku mu ji tsoron Allah. Kar ka yadda ka rayu da sharri, zai dawo.
Ina so in gaya muku gaskiya, zai dawo. Ka saba jin waƙa? To wallahi da wuya waƙa bai zo ba. Ka saba zage-zage da tsine-tsine? To da wuya in ba sa'a ba mutum bai cika da ashariya ba. To kaga an yi asara. Ina fata kun fahimta. Malam ya ce wa yuhtamu lil abdi hina idhin, a wannan lokacin sai ya zamanto abin da za a cikata wa bawa aikinsa, za a cikata masa ne bima yujibu lahu dukhulan nar, da abin da zai wajabta masa shiga cikin wuta, imma fatra, ko shiga wutan na ɗan wani lokaci da Allah shi ya bar wa kansa sani shekara nawa mutum zai yi a fitar da shi, wa imma khuludan fiha, ko ya zama dawwama ma zai yi a cikinta. Wa qad thabata fil hadith anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, maza Allah yake cewa innar rajula, lallai mutum, la ya'malu bi amali ahli aljanna fi ma yabdu lin-nas, mutum zai zama yana aiki irin aikin 'yan aljanna, shine sallah, shine azumi, shine sadaka, shine sada zumunci, shine tasbihi, shine zikiri, shine hailala, shine kaza, fi ma yabdu lin-nas, cikin abin da ya bayyana wa mutane. Yawa kowa ya gashi ya ga mutumin kirki, amma wa annahu min ahlin nar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma dan wuta ne. Wa innar rajula, haka mutum, la ya'malu bi amali ahlin nar, zai zama yana aiki irin aikin yan wuta, fi ma yabdu lin nas, cikin abin da ya bayyana wa mutane, wa huwa min ahlil janna, alalin dan aljanna ne. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya yi wata magana mai kyau a cikin littafin Al-Fawaid, ya ce a ƙarƙashin hadisin da annabi ya ce, fa wallahi allazi la ilaha ghairu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljanna fayadkhulaha. Sai Ibn al-Qayyim yayi wani magana mai kyau, bari ku ji magana. Ibn al-Qayyim ce Allah ba azzalimi ba ne. Ba yadda za a ce tsawon rayuwanka Allah ka bi, sai a ƙarshe a die minute kuma Allah ya tabar da wannan bawa. La, idan kaga haka ya faru da bawa, dama asalin zuciyarsa tana cike da nifaka ko fasikanci ko nunkufurci ko duk wani ci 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 da ake faɗa, amma mutane ba su sani ba. In sun gashi akramakallah, ga babban riga, ga katon tumbi, ko ba ka ba ne, ga katon rawani, ga katon takalmi, ga katon carbi, kullun ya zo na, amma billahi lazi zuciyarsa ba Allah take nufi ba. To irin haka a ƙarshen rayuwa sai Allah ya tabar da bawa ya tona asirinsa. Shi sa ka roƙi Allah duk wani jagwalu da dauɗa da ke tattare da zuciya wanda kai baka san shi ba, wallahi ka roƙi Allah ya fitar maka da shi. Na sha gaya muku, wanda ya suka zama bandit kafin a shiga kasuwan bandit a wannan lokaci a shekarun baya, idan an ce da shi zai zama bandit zai ce ƙarya ne. Wanda ya zama Boko Haram, yake sa bom, yake ɗaukan bindiga, yake kashe mutane, idan an ce zai zama shine mai kashe mutane zai ce ƙarya ne. Kai ko na kwanan nan masu sace al'auran maza, duk da kun ce ƙarya ne ko? To bari a biyu ta kanka. Wallahi ba ƙarya ba ne. Wallahi ba ƙarya ba ne. Ka ji na har sai da na rantse maka wallahi ba ƙarya ba ne. To wasu wanda suka shiga wannan dakon iskancin kafin abin ya bayyana bai san zai ba. Amma zuciya da kake ganinta wani irin ajiyan Allah ne. Mutum ya fi kowa sanin kansa. Za ka ga wani lokaci Zuciya tana da sha'awar zalunci, amma saboda bata samu sarari ba sai ta yi haƙuri da shi. Wani yana sha'awan fasikanci, ya so ya zama mazinaci, amma wasu abubuwa da ke kewaye da shi sai ya sa ya haƙuri. Da abin ya kawu fili ya bayyana sai ya shiga. Ina fata kun fahimta. Don haka wallahi ‘yan uwa, mu kiyaye Allah, mu kiyaye Allah. Allah bai wasa, bai son wasa. Ba wani mai matsayi a wurin Allah wallahi sai wanda ya ba Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. In kafi mutum bin Allah da kiyaye dokokin Allah, wallahi kafi shi a wurin Allah, duk sallarsa, duk azuminsa, duk wani abin da yake yi. Kar wani zai maka alfahari, salati 1000 nake yi, kanka kaiwa. Wanda ma an ka bibiya salatin shirme, salatin harbati. Yanzu ka tara masallata, zikiri da ake yi bayan sallah kwaman guda 33, ba kowa yake yin abin da ya kamata ba. Shi yasa bai maka amfani. A ce za a kankare maka zunubinka ko ya kai yawan kumfan teku yawa, an gaya maka aikin banza ne. Su mala'ikun ba su abin da suke ba. Shi Allah da ya ga dama ya ba da wannan bonus din, ya ba da wannan ƙofar, ya ce ka yadda ka ga dama ne. Wani ma bai magana da baki, haka kawai zai dinga yi. Kafin ka ce fir ya gama, a'a ya dan sambo ba a hankali. Haka ake, subhanallah, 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 one by one, a tsanake, to sai ka ga amfaninsa. Ina fata kun fahimta. To amma duk waɗanda suke zikirori na bid'a tsakaninmu da Allah haka suke yi? Ba haka suke yi ba. Saboda haka ƴan uwa, wannan hadisi wallahi hadisin nan abin tsoro ne. Shi yasa kar ka yi wa mutane kallon reni dan Allah ya sa kana azumin Litinin da Alhamis, ka dinga kallon wanda baya yi wani maciyi ne, wani rago ne, wani cima zaune ne, wani sususu ne, wani marasan lada ne. Ta yiwu shi kuma akwai wani kofan da Allah ya buɗe masa, kai kuma baka iya shiga wannan ba. Ai our fingers are not equal. Bahaushe ya ce mutum tara yake bai cika 10 ba. So in dai kai ɗan adam ne, duk mayatanka, to akwai wani fagen da kuma aka rage ka. Wannan fagen da ka gagara cikawa, wani shi kuma ya cika har da ɗori. Don haka duk abin da za mu yi, mu yi saboda Allah, kuma mu ji tsoron Allah a bayan idan mutane, kamar yadda muke nunawa a gaban idan mutane mu mutanen Allah ne. Allah ya sa mu zama mutanensa. Wa minha, yana daga cikin shu'umcin bid'a, at-tardu an haudin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, koran kare da za a yi wa wasu mutane an haudin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga barin tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san kowane annaba a ranar tashin kiyama yana da tafki. Mutane fa za su tashi ne fa cikin wani irin yanayi, cikin kishin ruwa da baka taba ji ba. So idan ka fito shikenan kowa zai bi annabinsa ne. Yawa ga tafkin ku can, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafkinsa kamar daga tsakanin Madina ne zuwa Aila. Ruwa ne wanda ya fi nono fari, kuma ya fi zuma zaƙi. Kofunan kamar yawan taurarin da ke sama. Wa ya san yawansu? Sai mai su, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu karanta a hadisin in malam ya kawo mana, da ya ce za a kori wasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tare da sahabbai, ya ce lallai al'ummarsa za su zo a ranar tashin alkiyama ghurran muhajjali, Masu haske a fuska, a fusakansu, masu haske a hannayensu da ƙafafunsu, min atharil wudu, a dalilin alwala. Shi yasa ka dinga cika alwala, ka daina buja-buja. In kana alwala irin ta annabi, kafin ka gama wallahi sai ka ji ka canza a gurin. A gurin ibada da kake gani tana fada ɗanɗano. Yadda ka san ka sa halawa a baki ka ji zaƙi, to ita ba zaƙin halawa ba ne, zuciya ke ɗanɗanan wannan abu. In kai sallah cikin natsuwa, wallahi sai ka ji kana da bambanci kafin kai sallah. Sallah ta yi amfani. Shi sa in wannan mamaki in muka zo sallah mu dinga ga ina zaka sallah, duk yadda aka kai da kyautata ta ba a wuce minti 10, ta yi tsawo minti 12. A ba fa kar ka manta, a awa 24 nan inda za a ciccire lokutan sallah gaba ɗaya, da wuya in muna sallan awa ɗaya, da wuya awa 23 duka an baka. Kana da awa ɗaya na Facebook, awa ɗaya na WhatsApp, awa ɗaya na Instagram, awa ɗaya na Telegram, awa ɗaya na Twitter, awa ɗaya na liking, awa ɗaya na gulma, awa ɗaya na sharri, awa ɗaya na cin zarafi, duk kana da shi. Amma ba ka da minti 10 na sallah. In ka zo masallaci ma aka tsawaita sallah, kana juyawa kana kallon fuskar mutane, sai ga fuskar su kama an aiko musu da mutuwa a ɗaɗɗaure. Allah, wani ma ya ƙura maka ido yana wani hararanka, yana irin mugu ɗin nan, amma a zuciyarsa yake faɗa, eh, mugu kawai. Kuma ko da kake sallan, jikinka ne a masallaci, zuciyarka ba ta tafi yawo, ta tafi yawo, ta je can, ta je can, gangan jikinka ne. Kai wallahi ina gaya maka, da yawan mu in ba dan albarkan falalan sallar jama'a ba, da wuya kai sallah ba kai kabaliya ko ba adiya ba. Inda za a idar da sallah a tsaya a bakin ƙofar masallaci da bulala, a ce ba wanda zai fita sai ya gaya mana wace sura liman ya karanta a sura ta biyu, wallahi da yawan ba za su faɗa ba. Wai dan ba su iya ba, ba wai dan ba su sani ba, a'a, sanda ake sallan kwakwalwan ta tafi da nisa. In kana da damuwa, je ka yi sallah ɗan uwa. Wasta'inu bis sabri was sala. Ai duk wanda yake so ya shiga wurin Allah kai tsaye babu shamaki, ya alwala kai sallah. Kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, yana ansa maka yana cewa hamadani abdi, arrahmanir rahim, athna alayya abdi, malik yawmiddin, majjadani abdi. Tun daga iyyaka na'budu har zuwa wala dhalin, Allah na cewa hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. To ya damuwar duniya za ta dame ka? Ya damuwar duniya za ta a baka yi sallan da aka ce ai ba ne. Ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Allah ya ce bawana ya gode mu, bawana ka gode mu. Haka zai gaya maka. Arrahmanir rahim, mai rahama mai jin kai, sai ya ce bawana ka yabe ni. Maliki yawmiddin, wanda kai ne mai mulki kai kadai a ranar sakamako, ba kowa, ba wani mai mulki sai mulkinka. Sai ce bawana ka girmama ni. Idan ka ce iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka muke neman taimako, ihdinas siratal mustaqim. Tunda kai wannan sai ka tura kokon bara kana tawa Allah tangwa, ka shiryatar da mu tafarki madaidaiciya. Har ma aka baka ka faɗi tafarkin siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai musu ni'imomi. Su ne suwa? Ula'ikan ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. Annabawa, siddiqai, shahidai, mutanen kirki, Allah ka ɗora ni akan tafarkin su. Ghairul maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda ake Allah kai fushi da su ba, su ne al-yahudu. Wala dhalin, ba hanyar batattun bayi ba, su ne kirista nasara.
Kuma ga maka ce amin, ma'ana amin, Allahumma stajib, Allah ka amsa. So 18 in ba za ka yi nafila ba, a kowace raka'a sai ka karanta Fatiha, kana wa Allah tangwa, shiryatar da ni, shiryatar Allah ya tozarta ka. Wallahi ko ƴan uwa, I'm sorry to say, amma imaninmu yana cakuɗe da wasu irin ruwan datti na rashin hasken imani na haƙiƙa. Amma wallahi wanda ya san Allah, ya yadda da Allah yadda na haƙiƙa, wallahi duniya ba ta daga masa hankali. Wallahi. Kuma kai abin da baka gane ba, yau rana ta faɗi baka ji daɗi ba, to ranan gobe ba ta yau ba ce. Rayuwar zai iya canzawa. Bakin da ya yi kuka kuma ya yi dariya, idan da ya zubar da hawaye ya zama tar, zuciyar da ya cika da bakin ciki ya zama tangaran. Amma abin mamaki, saboda rashin fuskantar hakikanin rayuwa, wai damuwanka na jiya kuma sai ka gayyato shi ka kawo shi rayuwanka na yau da Allah ya raya da kai, wai a ci gaba da tafiya. To ya zaka ji daɗi? Ya ko an baka zaka yi dariya? To ƴan uwa, yana da kyau mu san wannan. Da annabi ya gaya wa sahabbai sai ya ce, na so ina ma na ga ƴan uwana. Sahabbai suka ce wa annabi, mu ba ƴan uwanka ba ne. Ce a ko sahabbai na ne. Ce ƴan uwana su ne wanda za su zo bayana. Sai suka ce wa annabi, to ya za a yi ka gane su a dandazo, a taro irin na alkiyama? Sai annabi ya buga musu wani misali, ya ce ku bani labari, yanzu idan misali mutum yana da dawakai, akwai baƙaƙe, akwai farare, akwai masu ruwan ƙasa, akwai mai sirkin ja da baƙi, akwai mai sirkin baƙi da fari, sai suka garwaya naka mai baƙi da fari, shin ba za ka iya gane dokinka a cikin baƙaƙen nan da jajaye ba? Suka ce za ka gane. Ce to al'ummata zan gane su ne da haske a goshinsu, a fuskarsu, da haske a hannayensu, da haske a ƙafafunsu, min atharil wudu, a dalilin alwala da suka yi a duniya. Yace wa ana faratuhum ala alhawd, ni zan riga su wurin tafki na, ina jiran su, ina cewa mutane halumma halumma halumma, ku taho ku taho ku taho. Za a yi ta zuwa. Annabi na ɗiban ruwa da hannunsa mai albarka, yana baya, yana baya, mutanensa suna sha. Allah ya sa muna cikin wanda za a ba. Ya ce ana cikin haka sai in ga ana koran wasu mutane daga cikin mutane na, kamar yadda ake koran raƙumi, mala'iku na dukansu suna, kuma ga hasken goshin, ga hasken hannun, ga hasken ƙafan, su kore su. Shi kuma annabi na ca, ku ƙyale su, ai al'umma ta ce. Sai mala'iku su ce wa annabi, a'a, qad baddalu wa ghayyaru ba'dak, ai sun canza, sun musanya bayanka, ba abin da ka bar su akai suka rayu akai ba. Annabi ce sai in ce da su, fasuhqan fasuhqan fasuhqan, ku yi nesa, ku yi nesa, ku yi nesa. Karfa ka manta adalci irin na Ubangiji. Mai bid'a yayi alwala, duk da yayi alwala ya tashi da me hasken goshin irin na wanda bai bid'a ba. To amma hasken ya amfane shi? Me yasa? Gashi an kore shi. Shi yasa duk mai bid'a, kamar yadda mushriki ake cewa mai mushriki mai tarayya da Allah, to haka duk wanda ike bid'a kishiyar annabi ne. Wannan shine gaskiyar magana, kishiyar annabi ne. Yadda ake kadaita Allah da bauta, haka ake kadaita manzon Allah da biyayya. Shi yasa akwai tauhidut ta'a, da'ad da ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taran shi da kowa a ciki. Allah ya sa kun gane. Yace to inna min shu'umil bid'a, Yana daga shu'umci na biɗa ala sahibiha, akan mai yinta, annahu yutradu an haudin nabi sallallahu alaihi wasallam, za a kore shi daga tafkin annabi sallallahu alaihi wasallam. Zalik anna alwurud ala alhaudi, mala ya ce saboda zuwa wurin tafkin annabin, inna ma huwa karamatun min Allah li kulli muslimin, wannan wani karramawa ce, wata darjantawa ce, wata martabawa ce daga Allah ga kowane musulmi ittaba as-sunna, da ya bi tafarkin annabi, wa laqiya Allah alaiha, kuma ya gamu da Allah akanta. Wal mubtadi, shi ko mai biɗa, lamma khalafa sunnata bi hawa, a yayin da ya zama ya saba wa sunna da san zuciyarsa, wa ahdatha fi dini, ya ƙagi abubuwa cikin addini, ma laysa minhu, abin da ba na addinin ba, kana minal mahjubin, sai ya zama cikin waɗanda za a sha makanci, almatarudin, waɗanda za a kore su, anil haudi, daga barin tafkin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu da biɗa. To an ce lokaci yayi, nan za mu tsaya, sai idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Malam Murtala baya ta haihu, ba zan zo ba gobe. A dalili, a saurara mana, dalili shine ina da ɗaura aure da zan gabatar a masallacin tayi ƙarfe 8 na safe. So ba zai yi hudun zo nan da asuba. A ai ni ba haka nake ba, ni ka'ida na san da aka gayyace ni in zo daidai lokacin. So ba zan je in zauna a gidan wani ina jiran lokaci ba, a'a, sai dai in taso daga gidana, ni zan kiyaye lokacin. So ba zan iya zuwa nan mai sallah asuba in muku darasi in koma in sake shiryawa in sake wucewa, ya min yawa. Yawa ka sa aka ce gaskiyar na daure ya ce a sake ni ko? Yawa, ku yi haƙuri. Dalili na biyu shine tabbas na sha alwashin wallahi za mu fara karatun nan, duk wani shiri ma na riga na gama masa. To amma matsalar da aka samu shine wannan katin na ajiye a mota don gudun mantuwa. To ikon Allah sai muka haɗu da uban yaran, yara biyu ne, shekaran jiya ko jiya jiya a masallaci, sai yake ƙara minti, sai na ce na ajiye abin a kusa da ni don in dinga gani. To wannan shine matsalar. So sai ku yi haƙuri, wa ba ta sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. In kuma kun ga a biya da ran Monday, to I am ready, ban aikin kowa. Allah ya kai mu lafiya. To su ma suna da uzuri ran Monday, wanwan kenan. So yan uwa, da ƙarshe don Allah kar mu manta da ƴan uwan mu Filistin. Ku sa su a addu'a, kuma wallahi lokaci ne yayi, saboda Allah maɗaukakin sarki ya kunyata su kuma yana kan kunyata su. Ko abin da ba ku sani ba, akwai abin da ake kira propaganda, wanda ake ƙirƙira na musamman na yaƙi. Kafafen yaɗa labarai nasu ne, abin da suka ga dama shi za su nuna muku, amma haƙiƙanin abin ba sa nuna shi. Wayannan duk da rauninsu sun yi wuji-wuji da su, sun yi buji-buji da su wallahi. In ka ga ramin da suka tona a ƙarƙashin ƙasa, wallahi abin sai ya baka mamaki. Wayannan bayan Allah sun yi rawar gani, sun yi rawar gani shekara 75 ana zubar da jininsu, ana ƙwace musu gida, ana wa matayensu da 'ya'yayensu faɗe, ana kashe 'yan jirajirai da ba su ji ba ba su gani ba. Kai saboda wulaƙanci fa, Isra'il kawai za a iya zuwa kamar layin nan unguwar sarkin nan ko kawai sai a zo da mota a tsaya a ce ta mutanen unguwar nan dama da hagu, mun ba ku awa 3 ku tashi, kai da gidanku, kai da garinku, wa walidin wa ma walada. Ka ɗauki da abin da kake so ka ɗauka gida, amma 3 hours, awa 3 na cika, za ka ga helikwaftoci sun zo da katafila, kawai za a fara bige gidan mutane. Ka cire kaya, baka cire kaya ba, kana ciki, Baka ciki, iyalanka na ciki. In ka ga dama ka zauna, in ka ga dama ka fita. Za a markaɗe gurin gaba ɗaya a yi labelin ɗinsa, sai a zo a raba floti. Plot kaza daga kaza zuwa kaza na ba Yahudewa ne, plot kaza daga kaza zuwa kaza na ba Yahudewa ne, a rabe ma Yahudawa. Duniya sun ja bakinsu sun yi shiru. Amma da yake millatun kufur millatun wahida, Amerika bata ji kunya ba, ta fito ta ce tana tare da 'yan uwanta. Ni ban ga laifinta ba. Larabawa kuma sun yi kwatakyas. Kai ba za ka gane siyasa ba ne, amma ku bari Allah kai wani lokaci zan gaya muku siyasan da ake toyawa a wannan ariyar da abubuwan da suke hange, amma alkawari ne na Allah. Kamar yadda masana suka faɗa, tsarin duniya kusan duk shekara 40 sai ta juya, duk shekara 40 sai ta juya. A in baka gane baka ɗauki darasi da kanka mana. Da ka kai shekara 40 ka gama cikan ƙarfi, ka gama ƙurewa, da ka je da ɗaya to za ka fara ruku'u, za ka fara sauka, za ka fara sauka, za ka fara sauka, shikenan sai kuma wasu su taso. To lokacinta ne yanzu ta cika shekara 50 da wani abu. So a tarihinta ba a taɓa kai mata farmaki irin wanda aka kai ba. Ban sani ba ko kun ga wani bidiyo, jakadiyar Amerika a Majalisar Ɗinkin Duniya tsugudawa ƙasa ta tana roƙon wakilai akan su goyawa Isra'ila baya. Kowa yi tsit, ba wanda ya ɗaga hannu akan a ba da aka zo a ba Falistinawa 'yancin kansu da ƙasansu gaba ɗaya, kowa ya ɗaga hannu. A tarihin Majalisar Ɗinkin Duniya ba a taɓa yin wannan ba sai a wannan karan. So kuma duk yadda azzalimi ya kai da cika, to akwai ranar faɗuwarsa. Wayannan Bani Isra'ilan, yadda za ka gane matsalar, jikokin annabawa ne ba. Jikokin annabawa ne. Ai Isra'ilun waye Isra'ilu ba annabi Yaqub ba? Isra a yarensu shine bawa, ilu Allah. Sai Allah ke ce musu Bani Isra'ilu, ‘'ya'yan bawan Allah. Sun fito babban gida, babansu annabi, kakansu annabi, baban kakansu annabi. Amma irin abin nan da Bahaushe ke cewa, ɗan malam ya ƙi halin malam, rago da wutsiyar kare. To su ne wa'annan. Shi yasa Allah ya tsine musu, ya ce a ɗimuwa a ɗaiɗaice za su rayu. Kuma haka suke. Akwai su a London, akwai su a America, akwai su a Germany, akwai su a Faransa, akwai su a ina ne, ba su da makama. To amma daman hadisi ya inganta, a ƙarshen duniya za su zo su tattaruri guda. Lokacin da za a zo a gwabza, sadda za a yi wannan yaƙin, ba wannan ba ne yaƙin ba, don wannan yaƙin za a yi ne a ƙarƙashin Mahadi, wanda zai fito a ƙarshen zamani bayan duniya ta zama kiɗimammiya. Allah zai turo shi, sunan shi irin sunan annabi, sunan babansa irin sunan baban annabi. Zai zo da Muhammad bin Abdullah ko Ahmad bin Abdullah. So a lokacin da za a yi wannan yaƙin, Bayahude zai gudu ya ɓuya a bayan dutse ko bishiya. A lokacin bishiya da dutse za su yi magana. Duk inda ya je ya ɓoye, dutse zai ce, kai musulmi, tawo tawo, ga mugun nan a baya na, zo ka kashe shi. Annabi ya ce illa al-gharqat, sai bishiyan al-gharqat, fa innaha min shajaril yahud, saboda bishiyoyinsu ne. Shi yasa in ka kalli tsarin ƙasarsu sun shishuka ta. Ai sun karanta littafin mu, ba jahilai ba ne. Kuma abin da baka gane ba, su wayannan Hamas din sun fi ka sanin su waye Bani Isra'ila fa. Sun tashi ne da dakakkiyar zuciya. Ka tashi tun kana ɗan ƙarami an kashe familin ka gaba ɗaya.
To ka ji tsoron wa? Me za ka yi da rayuwar? An kashe danginka. Sun zo sun kwashi 'ya'yayen Bani Isra'ila Palestine, sun kai su fursunoni. Wasu tun suna ƙanana a hannunsu suka girma, wallahi ba san iyayensu ba. A ƙididdigan da aka yi, akwai Palestino a fursunan Bani Isra'ila sama da mutum miliyan 2. Sama da mutum miliyan 2 a cikin kurkuku, ana ɗanɗana musu mugunyar azaba. So ka guji ƙarfin mara ƙarfi. Ran da duk ya taso, duk ƙarfinka ba za ka iya da shi ba. Idan baka gane ba, barin baka wani assignment da Allah, in akwai kyanwa a gidanku yau ka gwada. In kana da wani falo, da Allah ka kukkulle ko ina, ka ɗauko bulala kai ta binta, kana zane ta tana gudu, kana zane ta tana gudu, tana idan ta ji duka yayi duka, ba wani hanya sai kai, to ka tsaya ka kalli abin da zai faru. In ta yi wani sufa, wallahi fuskar ka kawai za ta duro, kila ta yakushe ka, ta yi maka jina-jina. A ƙarfi ka fita, a me ka fita, amma gashi
Malam, kafin ta yi tsufar, Kumbura za ta.
ehe. Okay.
Idan ta kumbura, ta yi wata ƙara, to sannan abincin mutuwa take yi.
To wannan shine abin da yake faruwa a Gaza. Da yake su ba su da kunya, ba sa tsoron Allah. Wayar da cewa sun ba su 24 hours mutanen Gaza su kwashe nasu ina su, saboda sun lashi takobin sai sun shafe Gaza a bayan ƙasa. Ko kuka kawo su? Kai wannan duk mai irin wannan cika bakin ku alama ne na rago. Jarumi baya wannan magana. Kamar misali da zuwa ce Yahudawa ko America tana da nukiliya, in ta sake duk duniya za a mutu. Billahi lazi ƙarya ne. Kana musulmi? Alƙur'ani da hadisan Annabi su gaya mana yadda Allah zai tashi duniyarsa, wani ya tashi, wallahi ƙarya ne. Shi da ya fi ƙasar rayuwa, ya fi ƙasar rayuwa. Kuma ku lura, duk inda bai Yahuda yake baya tallan addini, baya tallan addini. Ƙa'idansa shine ya yaɗa sharri, ya yaɗa baɗala, ya buɗe ba, ya buɗe wurin raƙashewa. Duk wayannan riba-riban da ka gani fa a duniya, su fa suka kawo shi ba. Su suka kawo shi ta yadda za a tsotsi jinin mutane, saboda sun ce wai su ne sha'abullahi al-mukhtar, su ne zababben Allah. Wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba. Wai su ne ƴaƴan Allah, su ne ƴan san. Da haka suka ce in ka ci kuɗin Balarabe ka ci banza. Shi yasa a zamaninsu har zuwa farko-farkon zuwan musulunci, idan Balarabe ya je ya karɓi bashi, to za a ɗora mai ruwa. Amma in ɗan uwansa bai Yahuda ya karɓi bashi, ba a ɗora masa ruwa. Wannan shine abin yana so, yana so, yana so, har ya zo ya zamanto ya bankunan mu akan haka ake ta'amali. System ne na Bayahude. So ƴan uwa musulmi, ya kamata mu faɗaka. Musulmai ku sani, matsalan Ƙudus ba matsalan ƙasa ba ne, ba matsalan ƙabila ba ne, alaƙa ce ta imani. Allah ya kira wannan ƙasa da ardun mubarak. Subhanallazi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna haula. Ƙasa ce mai albarka, garin Annabi Ibrahim, garin Annabi Ishaqa, garin Annabi Yaqub, garin Annabi Sulaiman. Annabawan Allah da yawa sun rayu a gurin. Annabi Isma'ila dan Annabi Ibrahim shine kadai bai rayu a wurin ba. Kuma kana ganin wayannan Yahudawan da Laraba ƴan uba ne fa, gindinsu ɗaya, kakansu ɗaya. To amma su Yahudawa duk abin da Allah ya so su yi, wallahi ba su yi ba. Hasali ma faɗa suke da Allah. Sun kashe annabawan Allah fiye da mutum 100. Akwai rana ɗaya da suka yi wa annabawan Allah yankan rago sama da annabi 30. Shi yasa Allah ya ce duribat alaihimu dhillatu aina ma fuqifu. Allah ya ƙaƙaba musu ƙasƙanci da wulaƙanci a duk inda suke, duk inda suke. Shi.
Shi sa ko kaga yana dariya, zuciya babu daɗi. Ba ka gani haka kawai ba Yahude wai ya yawo tsirara, wai ya ce wai bari ya ji duniyan dabbobi, wai mai sukare suke ji da suke yawo tsirara? In ban da dabba, waye zai wannan? Ba ka ganin ba Yahude ya hau jirgin sama, ya hau jirgin ruwa, ya zaga duniya, wai yana neman sa'ada, ya ji daɗi da walwala a ransa, amma zuciyar a kulle take. Saboda me? Wanda ya yi ta ba ta da alaƙa da shi, so ba yadda za a yi ka ji daɗi. So yin ku yi haƙuri, lokaci ya riga ya ja, nan za mu tsaya sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Malam Murtala, Allah ya baka lada, burinka bai cika ba na gobe. Yawa, sai dai mai fatan Allah ya raya mu zuwa mako mai zuwa. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu.